الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka na yau mun wuni Lahadi, haka ne ko? Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da 30 ga wata na ainihin uku, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2000 da shekara 24 in tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Jiya mun yi karatu inda muka kwana a ƙarshen aya ta 273. Kenan za mu tashi a farkon aya ta 274. Kafin nan akwai aya guda da ya kamata jiya mu yi bayani, ba mu yi bayanin ta ba, muka ƙetare ta. Ita ce faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, anfiqu, ay zakku, ma'ana ku fitar da zakka, ku ciyar da min tayyibati, na daga daɗaɗan ababen da ma kasabtum, wanda kuka nema, min almali, na dukiya. Kun je kun nemi kuɗi kuma kun samu kuɗi, to yanzu kuɗin sun kai matsayin a fidda musu zakka, to sai ku fidda zakkar wannan dukiyar, wato min tayyibati ma kasabtum, na daga daɗaɗan abin ƙwarai na abin da kuka samu. Kenan idan za ku ba da, ku bayar da ma abin da ku kuke so, kuma abin da yake da daɗi wanda kuke so. Wa mimma akhrajna, haka nan zakka ta kayan noma, ta hatsi da sauransu, shi ma idan za ku bayar da shi, to shi ma ku fitar da wanda yake mai kyau ne. Wala tayammamul khabitha, Allah ya ce kar ku yi nufi ko kar ku cuɗanya mummuna ku haɗa shi da, na'am.
ومما أخرجنا لكم.
Mimma akhrajna lakum min al-ard, na daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, wato min al-hubub, na ƙwayoyi, wato abin da ya shayi hatsi da shinkawa da masara da sauransu, wa thimar, da 'ya'yan itace. Wala tayammamu, Allah ya ce kar ku gama, kar ku yi nufin taqsudu al-khabitha, wato mummuna, arradi minhu, daga ciki, ay min al-madhkur, na daga abin da aka ambata, ko dai na dukiya ko kuma na abin da za ku bayar na noma. Kai, tashi. Kar ku bayar da shi a matsayin shine abin da za ku bayar, wato wajen bayar da zakka. A'a, in za ku ba da, ku ba da abin da yake mai kyawu ne. Kar ku zaɓi mummuna ku bayar. Tunfiquna, ya zamanto shine za ku bayar fi zakat, a wajen zakka. Walastum bi akhidhihi, alhali ku inda ku za a ba, da ba ku karɓan shi. Abin da yake bai da kyau, kar ka ce shi za ka bayar sadaka, domin kai in za a baka shi, kai ba za ka karɓa ba. To abin da ya zamanto kana so kai, to haka shi za ka ɗauka ka bayar. Daga in za ka bayar da sadaka, in za ka bayar da kyauta, to ka bayar da abin da kake so, kar ka bayar da abin da baka so, wanda kai kila da za a baka, baka amsa, in ji Allah, illa an tuhmidu fihi, sai dai an rufe maka ido. Ka san dai ba a zuwa a kawo maka wato shinkafa irin waga da ake cewa wanke ka zuba cikin tukunya, ko wadda ba ta da babu tsinta, ba sai an tsince abin nan tsakuwa da ƙasar da ke ciki ba. Sannan a zo a kawo kuma shinkafa irin wadda can Najeriya ake ce ma 'yar Hausa, ita kuma akwai tsakuwa, akwai dutsotsi, duwatsu cikinsu. Cikin waɗannan guda biyu duka kana da su, da za ka bayar da zakka, wace fi cancanta ka bayar? Wagga wadda allati la tsakuwa fiha wala tsinta, Ko wadda babu tsakuwa cikin ta balle a cince. Tunda kai ma in za a ba da, inda baka za a yi, in aka ce ka zaɓa cikin biyu, wacce za ka ɗauka? Mai kyau ɗin za ka ɗauka. To don haka in za ka bayar, sai ka ɗauki mai kyau ɗin ka bayar. Ɗauki mai kyau ka bayar, kar ka ɗauki mummuna. Kana da 'yan kuɗi jika-jika guda biyu, daga cikinsu akwai karakan wadda sabuwa ce tal, sannan akwai wadda ita ma dai bata yage ba amma dai ta tsufa. Duka jika ce, duka matsayinsu kuma matsayin jika. To lokacin da zaka bayar da sadaka, jayo karakan kin nan ka bayar da ita sadaka, domin kai ka hisanta. Sai dai gudun matsala. Eh, ko zan matsalar kana iya zuwa ka ɗauko karakan ka ba da, sai a ce, "Oh, kaga su wani fa kuɗin nasu ma karakan ne, babu tsoho a ciki." Gobe a kawo mahali a ce kuma wata ake so. In aka yi rishin sa'a yanzu an ka tashi ɗaukowa, wanda za ka ɗaukowa ya kace wanda aka amso daga bakin kura, duk ta ya muce. Eh, to in za ka bayar da sadaka, ka bayar da abin da kai in kai ne za a ba shi kake so a baka, ba abin da kai in za a baka baka amsar shi ba. Illa an tughmidu fihi, sai dai Allah ya ce in an runtse muku idanu, sa'an nan ne za ku ɗauka. Ya aka zo aka aje maka shinkafa ta ƙware da lala, kai da rufe ido ne ka zo baka sani ba, yalla wajen zaɓe ka zaɓo lala, dan dai in dai idan ka biyu baka ɗaukar ta. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa an tughmidu fihi, sai dai an rufe muku idanu. Wa alamu, to sai Allah ya ce ku sani, inna anna Allah, lalle shi Allah, ghaniyun an nafaqatikum, mawadaci ne dangane da abin da kuke bayarwa na ciyarwa, sannan hamidun, abin godewa ne, ala kulli halin, a kowane hali. Wannan aya ita ce jiya ba mu yi bayanin ta ba, muka iya tare ta. Yanzu karatunmu na yau, wa fi ma ya'ati, malai ce daga cikin abin da yake zuwa, mas'alatun tarbutu baina ma taqaddama, wato wata mas'ala ce wadda take hada abin da ni gabata, min zikri hifdil jaysh, na daga ainihin abin da ya shahi kiyaye runduna. Wato runduna, jiya a cikin karatu mun yi karatu dangane da abin da ya shahi rundunar yaƙi, wato sojoji ko kuma runduna ta musulmi wanda suke tafiya domin kariya wa musulmi. Muka buga misali da misali sojojinmu na nan yanzu ƙasa na Nijar, waɗanda cikin dai waɗannan 'yan shekarun ba su taɓa samun shekaru masu wahala kamar waɗannan shekarun ba, daga 2010 ko kuma 2009 zuwa yanzu sun yi zamantowa shekaru masu wahala ga sojan Nijar, domin lokaci ne wanda 'yan ta'adda suka bayyana, kuma wanda 'yan ta'addan nan former su ne aka yi, création ce, Turawa da suka créer su kawai don su hana mana zaman lahiya. Eh, tunda in muka samu zaman lahiya, lokacin da aka samu zaman lahiya, lokacin arziki yake haɓaka. Lokacin aka bar ku kuka zauna lahiya, to lokacin tunaninku yake zuwa ku je ku yi wasu abubuwa domin ku samu evolution, ku samu ci gaba. To amma idan ya zama to kuna cikin hayaniya, an haɗa ku faɗa, kullum kwakwalwarku, kullum tunaninku wancan faɗa, kullum tunaninku waɗancan masu tada muku hankali, hankalinku ba zai dawo ku gano cewa ga wasu abubuwa waɗanda za ku yi. Kuna da wasu ressources na cikin ƙasa, wasu ma'adin, waɗansu ababe na cikin ƙasa waɗanda za ku fidda domin ku samu ci gaba ba. Kenan su da Turawa da suka gano haka, su gano cewa Nijar fa tana da ressources, ma'ana ma'adin, haka ake ta musu turanci ko? Eh, kayan cikin ƙasa, ressources ko abinda suka shahi petrol, zinariya, azurfa da wani cikin ƙasa. To yanzu da suka gano cewa an kai lokacin da 'yan Nijar in suka gano wannan abin fa, to akwai matsala. To lokacin ne suka haddasa mana fitintunu gabas da yamma duka, aka sa aka hado fitina kawai dan kar hankalinmu ya dawo bisa ga wannan abin. Su kuma da yake manya-manyan barayi ne, dama karatun da suka yi karatun sata ne, ba su yi karatun a samu abu cikin zaman lahiya ba. Su yaya za a yi su yi sata? Sai suka zo duk wurin da suka san muna da kayan abin da ya shahi albarkatun ƙasa, don iskanci, sai suka zo nan suke aza base militaire kinsu. Base militaire sai a kai can a aji. Yanzu ne base militaire américain da ke Agadez, wannan wurin da suka zo suka aza base su, wuri ne wanda ke zinariya ce kwance a wannan wurin. Ga zinariya, ga uranium kwance a wannan wurin. Suka zo suka aza base su dan renin wayo da suka ɗauke mu dabbobi, ba mu san abin da muke yi ba.
Ko kuma shugabanninmu da 'yan me ake cewa, 'yan balla ja'u, Allah ka shiryar da su, da ba su gane inda gabas take ba, san ruwan da kai musu wanka ba, ba su san ina ake ba, ina daga ina ake, ina za a, ina ne manufa. Sai a ce maka wai wani mutum ne zai zuwa daga wata ƙasa ya zo ya aza base kishi, base militaire kishi kuma cikin ƙasarka, sa'annan shugaban ƙasarka ma bai isa shiga wannan wurin ba. Cela veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Me ake nufi? Kenan akwai wani abu da ake a wannan wurin wanda idan kuka gani to ba za ku taɓa yarda ba. In kuka ga wannan abin da ake kenan ba ku taɓa accepter shi, ba ku yarda. A ce shugaban ƙasa bai isa ya shiga ba kuma da ƙasarka kai ke mulki, amma baka isa ka shiga wannan wurin ba. Kuma kai dan kana dambalalle bugagge baka san inda ake ba, kuma ka yarda ka rubuta ka ce eh babu laifi, ku zo ku zauna, ko ban shiga babu laifi, dan kana sakari. Sannan 'yan ƙasa in suka ce ba su yarda ba, ku kuma hallo cikin ƙasan 'yan ƙasa sun fito suna manifestation, ko haka ake cewa ko suna manifestan wannan abin na ƙin yarda su da abubuwan da ake yi. Sai ku kuma jami'an tsaro sai a turo ku a ce ku watsar da su, saboda kuma ba ku gane inda ake ba. Amma yanzu da Allah ya tashi tona asiri, dama lokaci ne, duk abin da za a yi dama lokaci ne. Haka Allah ya faɗi cikin Suratu Al-Isra'i, duka abin da za a yi a ta yi, amma da Allah ya tashi tona asiri, in Allah ya tashi kashe kare, in ji Bahaushe, sai mai ƙaho tsakakkai. Eh, radda Allah ya tashi kashe kare sai shi mai ƙaho tsakakkai. Da haka radda Allah ya ga damar ya bayyana muna abin mu, sai Allah ya kawo muna waɗansu mutane daga cikin mu suka ce to ga abin da za a yi. Sandele, kai ka kwashe kayan ka bar min ƙasa ta, sandele. Kai ma yanzu da an ka birjo bisa gare ka an ka ce kai ma sandele. Mun gane abin mu, Zabarma suka ce labusan nuno ko zancen ƙasa ne. Eh mana. To shi kullum waɗannan mutanen idan suka gano cewa ga wani abu wanda za ku domin ku samu ci gaba, to shi suke ƙoƙarin ruhewa. Allah ya sauƙaƙe. Yanzu ka bari a ce maka waɗanda masu jajayen kunnen gaya da sun ka rage na Amerika wanda aka ce yanzu su kwashe kayansu, bari su kwashe kayansu ka tai ka gani inda suka zauna, je ka ga ɓannar da za su, ka ga menene sun kai na ɓanna a wannan wurin. Sun kwashe arziki, sun kwashe abin da suke so. Kuma wannan abu ne fa wanda ya jima, wai ba yanzu ne an ka fara yin shi ba, ya jima ana yi. Wata rana muna zaune da wani doktor wanda yake nan University Jibo Hamani ta Tawa, wani doktor na manta sunan shi, muna hira haka, sai yake cewa ai wannan yankin na Agadez in ka ɗauka tun daga Difa abin da yanko ya ɓankato yayi wannan wurin, wani irin ma'adini ne ashin haɗe cikin wannan ƙasar wanda in aka ce za mu zauna mu yi amfani da shi, to ƙarya ne a ce Nijar tana cikin masu talauci a duniya. Les cinq premiers na masu kuɗi a duniya sai Nijar ta shigo ciki. Cinq premiers na duniya, ba wai na Afirka ba, a'a, cinq premiers na duniya. Na'am? Ai, yanzu uranium kinmu a duniya mu ne na nawa? Mu annabiyu a duniya, ba Afirka ba. Uranium kinmu mu annabiyu. Amma kuma a ce wai talauci, wai ko mu a kutan. Wai daga Musa ibn Jaki. Wai mu a kutan. Kuma uranium kin nan plus de 40 ans ana ɗiba shi. Ana ɗiba, ana zuwa ana sayarwa. Kuɗin suna ina? Suna ina kuɗin? Wake cin su? Da haka in Allah ya tashi hukunta al'amarin shi, to lokacin da zai hukunta bai shawara da kowa. Shi dama zalunci lokaci ne gare shi. Bahaushe ya ce gaskiya a ƙarya hure take yi ba ta ɗiya. Sai kaga ga ta nan kamar alamun haka ne, da an jima sai a yi iska sai huren ya yi me? Sai ka kaɓe, ina ɗiya? Babu. Gaskiya ita ke yin hure kuma har ta ɗiya. Allah ka taimake mu. Zaka ita al'umma kullum in al'umma za ta samu ci gaba, to kamar yadda muka yi karatu ne jiya, kuma ina ƙara maimaitawa, kuma kullum za mu maimaita, don duk wanda ke da dama, to yayi ƙoƙari ya dama. Duk in bai dama ba, to zai dame. In ka samu dama ka dama, dan in baka dama ba wallahi zaka dame. Ba ka ga yadda ake daman kullu ba, a dame hura, to haka za a dame mutum. Ƙasa, al'umma ba ta taɓa samun ci gaba ba sai da ilimi. Babu inda al'umma take samun ci gaba ba da ilimi ba, babu. ‘Yan shi ma ‘yan kutul-kutul, dibe su gani da me suka buwayi duniya? Ai da ilimi ne, da karatu, da ilimi ne suka buwayi duniya. Kuma duk abin da suke yi na ilimi, ka gane inda suka ƙara haɓaka. Yanzu in ka dibi ƙasashen duniya guda uku, manya-manyan ƙasashe guda uku waɗanda arzikinsu ke haɓaka lokaci guda, uku zuwa huɗu, in ka ɗauki Chine, ka ɗauki Inde, ka ɗauki Allemagne, ka ɗauki Russie, ba wani abu ba ne, ilimi ne. Kuma ilimin nan da aka tashi ba da shi, sai ana ba da shi da yaren mutanen ƙasa. Yanzu in za a zo a koya ma yadda ake gyaran moto, kai Bahaushe ne ko, to da Hausa za a yi maka. Duk wani ƙarfen da ke nan, duk wani abu da za a yi, da Hausa za a koya maka shi. In Bazabarme ne kai, da Zabarmanci za a koya maka. In Buzu ne kai, da yarenka za a koya maka. Saboda me? In aka koya maka abu da yarenka, yana da sauƙin fahimta gare ka akan a ɗauko maka yaren wasu mutane, a ce maka wanga sunan shi burburken, wanga sunan shi wane ne, buji, wani sunan shi piston, wancan sunan shi shagama. Zai wahala. Amma bari a gaya maka da yarenka, in za ka sha ruwa, ka ɗauko moɗa ka wanke. Idan ka wanke, ka je ka ɗebo ruwa, ka duba ka gani, idan ruwan babu komai a cikinsu na datti, sai ka sha. Yana da sauƙin ganewa ko bai da sauƙin ganewa? To bari a zo a dinga maka turanci, quand tu vas prendre l'eau, il faut prendre le wane ne, comment, ça c'est quoi ça? Ka ga mutum yaro ya kai shekaru bila adadin, amma il n'a rien compris. Komai bai ganewa. Sai kawai kullun sixième doublé yake, kullun sixième dumbule, kullun dumbule dai yana ta dumbulawa. A waye gari duk ya bushe ɗan kartusan shi. A korai. To a korai ya ta ina? Duk sharrin Turawa ne. A ce in ka kai wasu shekaru korarka ake daga lakwal. Mu Najeriya lokacin da muka karatu ba mu san ana koran mutum daga lakwal ba. Da karatun lakwal da na Muhammadiyya, mu ba mu san kora ba. In ka zo lakwal, Allah ya sa shekara 30 gare ka, kace boko za ka yi, ka yarda boko ka zo ko? Eh, to za a sa ka primary 1. Kusan primary 1 ko? CI. Shekara ka 30 amma primary 1 kake. Duka wanda ke ciki ka girmaye su. Duk ka girmaye su, kuma haka nan za ka zama ka yi karatun ka tranquille. Babu matsala. Har ka kai lokacin da za ka yi collège ka kare, ka kai micace lycée ka kare. Amma nan sai a ce ɗan CI, il faut que il a 6 ans ko 7 ans. À partir de 7 ans, a sa ka CI. In ka zo ka yi redoubler, CI. Ka kare redoubler, CI. Yanzu troisième année, a yi renvoyer ka. To ka ta ina? A yi renvoyer ka ta ina? Ka koma sata? Da haka, inda ma mutane sun gane yanzu, ƙara ka sa ɗiyan ɗanka ma ka sa shi, me ake ce mata, école professionnelle, technique ga ta koyan aiki. Duk wanda an ka sai ya ci abinci. Ai tunda an sai majanar taqiya, kullum koran mutum ake, ai ta koran mutane. Allah ya sauƙaƙe. Sai mu takaita a nan mu ci gaba da karatu. Malam ya ce, wato abin da ya shahi kariya ga ainihin ƙasashe na musulunci, wa ma ya'ti min al-mu'amala. Sannan kuma hallo Allah zai muna bayani dangane da abin da ya shahi mu'amala tsakanin mutane, mu'amala ta kuɗi, wal uqud, da kuma ƙulle-ƙullen alƙawulla da ake yi, wa kayfiyati hululiha, da kuma hanyar da za a bi a walwale duk inda aka samu wata matsala. Wa hiya mas'alatul infaq, ita ce mas'ala ta ciyarwa fi sabilillah, bisa ga hanyar Allah, wa mas'alatul riba, da kuma mas'ala ta riba. Kaga mas'alar riba ita adda girma. Wannan karatun yana da yawa. Ba mu sani ba in muna iya idda shi yau. Aya ga ba mu sani ba ta kare ko ba ta karewa lokaci yayi. Ne min al amwal, wato min amwalin nas, wato riba daga cikin dukiyar mutane. Fal munfiquna fi sabilillah, kaga waɗanda suke ciyarwa domin ɗaukaka alkalma Allah, yabnuna al umma, su suna gina al'umma ce, Wa yahfazuna kiyaniha, kuma suna kiyaye, suna tsare abin da shayi mutunci da kima na wannan al'umma. Wa akilur riba, su kuma maciya riba, yukhribuna al'umma, su abin da suke yi rushe al'umma suke yi. Wa yanzuruna ila masalihi anfusihim, duk abin da suke dibi kullum suna dibin abin da yake gyara su ne, ba abin da yake gyara mutane ba. Faqala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya bayani li bayani aqibata kulli wahidin min al-fariqaini. Ubangiji ta'ala yana so ya muna bayanin kowanne daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu, da ɓangaren masu ciyarwa domin gina al'umma, da ɓangaren waɗanda suke cin riba su kuma domin roshe al'umma. Sai Allah ya ce, allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Kaga waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dare da rana, kuma suna ciyar da su a ɓoye, suna ciyar da su a bayyane. Falahum ajruhum inda rabbihim. Ubangiji ta'ala ya ce suna da sakamako a wajen ubangijinsu. Wa man kana ajruhu inda rabbih, shi ko duk wanda ya zamanto sakamakon abin da ya aikata zai fito ne daga wajen Allah, to fala yudayyi' minhu shay, babu abin da zai rage a ciki. In dai har Allah ne zai baka sakamako, to babu rage. Amma in Faransa za ta baka, sai ta cuce ka. In America za ta baka, sai ta cuce ka, sai ta cuce ka. Kai Rasha ma in za ta baka, wallahi ta cuce ka. Shi al-kufru millatun wahida, shi kahirci hanya guda ce, bai da bambanci da ba Amerika da Faransa da Barusiye da Bacaniye da ba Indiye, in dai kahirai ne, da wanda ya girma burdi da wanda ya girma busa raki, da ɗaya suke, duk kahiri kahiri ne. Al-kufru milla wahida, ba su da bambanci. Babu wani baki ko dan baki baki, a duk babbaku na yan nema, duk babbaku na. Allah ka shirye da mu. Ubangiji ta'ala ya ce wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, li naqsil ajr, wato ba za su yi tsoron ladar da za a ba su a alkiyama Allah zai rage ba. A gane ko ba za a rage musu abin da suka ciyar na dukiyarsu ba. Fallahu yatawalla tarbiyataha wa yanmiha lahum, Allah yana kula da ɗaukakar wannan dukiyar yadda zai rene ta har ta girma. Sannan wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba fil akhirah, a ranar lahira. Bal sai dai sayafrahuna, za su yi farin ciki ne bima sayarawnahu min thawabi nafaqatihim, dangane da abin da za su gani na sakamakon ciyarwar da suka yi a nan duniya. Wa yuwaffi lahum jazaohu, kuma Allah ta'ala zai cika musu sakamakon su. Wa yarbahu lahum fi tijaratihim, sa'an nan zai ba su riba a cikin kasuwancin su, alhamida, wadda take abin yabawa inda Allah, a wajen Allah. Kaga waɗanda su ne na farko wanda suka ciyar da dukiyarsu don Allah, ga abin da Allah zai musu. Allah zai kula da dukiyarsu, Allah zai ba su lada, Allah zai kaudan musu da tsoro da bakin ciki da duk abin da yake damuwarsu a ranar alkiyama, kuma su samu aljanna. Na biyu, allazina ya'kuluna riba.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ta'ala ya ce, allazina ya'kuluna riba, kaga waɗanda suke cin riba. Menene ake ce ma riba? Riba shine ƙarin wani abu bisa ga dukiya na asali wanda yake ta hanyar haramun, shi ake ce ma riba. Akwai bambanci tsakanin riba da riba. An gane Hausa? Akwai riba, sannan akwai riba. Mece ce riba? Ka yi kasuwanci sai ka samu me? Ka samu riba abin da ka yi na kasuwanci. Amma ita riba wani ƙari ne wanda kai mutum kake yi ma mutum ɗan uwanka bisa ga wani abu da ya amsa gare ka bisa ga zalunci. Misali, kana ana sai da buhun shinkafa, mu ɗauka yanzu ana sai da buhun shinkafa jika 16. Haka ne? Da ka tai ka sai da buhun shinkafa ka jika 16, ai ka ci riba a ciki.
Yalla kai da ka siyo shi jika 15 ka siyo, sai ka saida 16, ka ci jika. To maimakon ka saida, wannan ya zo yana so ka bashi buhun shinkafa, amma yanzu bai da kuɗi, bar shi har gobe ko banda gobe zai kawo maka. Sai ka ce to 16 ake saidawa, amma kai tun da bashi ne 16 da rabi za ka ba da. To wannan rabin ita ce riba, ta zan haramu. Yalla kun fahimta? Kamar ɗan takaitaccen bayani wanda ba sai mun jima a tsaya ita dogon bayani ba, wanda za mu ganewa. Ka ɗaura wa mutum wani abu don ya amshi abinka yalla bisa ga bashi, sai ka ƙara mai wani abu tun da bashi ne. In ba bashi ba ne, ba ƙara mai ko dala, amma tun da bashi ne sai ka ƙara mai dala 100 ko dala 50 ko dala 10. To wanda ita ake ce ma riba. To ita ko cin ta haramun ne. Shi aka samu a cikin hulɗa da ba ya kaji mala ya ce za a yi mana bayani dangane da abin da shahi mu'amala ko. To mu'amala ta dukiya, musamman wadda ake yi a cikin banki, ita ke da wannan haɗarin. Abin da suke ce ma intérêt ko, ai akwai intérêt. Banki za ta baka bashi pendant 3 ans, 5 ans, 8 ans, 10 ans, amma akwai abin da za ta ɗaura maka bisa ga wannan bashin. An fahimta? To wannan abin da ta ɗaura maka shi an riba, haramun ne. Kwaskwarima ce aka yi mai, aka yi ma waɗansu 'yan abubuwa. Yanzu wanda yake so ya nuna maka ba haramun ba ne, ko yana so gwada maka wannan abin intérêt ba riba ba ce, sai ya zo ya kawo maka dabirta. Dama ka san Ubangiji ta'ala ya gaya mana cikin suratul Ali Imran, muna nan zuwa nan gaba: fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi. Yana so ya kama tawili, sai ce maka ai ma'aikatan banki, ai ita banki biyan ta ake, biya suke yi, suna da ma'aikata kuma biyan su suke yi, suna da wuta, biyan wuta suke yi, ruwa biya suke yi, masu gadi biya suke yi. Wannan intérêt da suke sawa, ai da shi suke ɗauka su biya. Wannan duk tawili ne. Bature in yana so, su tura da suka sa wannan abin don sun san shi kenan, babu hanyar da za su sanya ku ci wannan haramu din sai ta wannan ɓangaren. To amma yanzu mu jira ma'aikatan banki ko kuma mu jira financier wanda su suka san harkar kuɗi, don mu ba karatun mu ba ne wannan, ba mu yi karatun riƙe dala ba. Illa ya ka abin da mu karanta game da dala, in ka ba mu san dai mu kashe ta, mu murtuke ta, mu siyo shinkawa da magi a ci. Amma sarrafe sarrafe wannan ka raba kanka da wannan magana. Yanzu dai kun fahimci takaitaccen abin da ake nufi ko? Na'am. To shine Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, ay ya'khudunahu, wa'inda suke amsar riba, wa huwa ziyadatu fil mu'amalati bin nuqud. Mala ya ce ita ce ƙari a cikin mu'amala ta kuɗi, wal mat'umat, ko kuma abinci, fil qadari, bisa ga ainihin kadarin abun, aw al ajal, ko kuma lokaci, kama huwa mufassalin bis sunna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ainihin bayani. To su waɗannan da suke cin riba, la yaqumuna min quburihim, a ranar da za a tada mutane daga cikin kaburburan su, su ba za su tashi ba illa qiyaman kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Tashin da za su yi, to za su tashi ne kamar in ka gansu kamar wanda aljani ya shahi kanshi. In mutum na da ciwon aljanu ya yake? Wani firgitacce za a gan shi da kuwa da dambe da yaƙi. Ka taɓa zuwa arma, ka taɓa zuwa inda ake ruƙya, ka ga wanda aka ruƙya mai aljani, ka ga wanda yake malam, sai ka yi da gaske. Da ka ga ɗan yaro bai wuce shekara 7 ba, amma aljanu an bisa gare, in aka ce ka riƙe shi, wallahi in baka ga dai wanga lokaci na azumi yanzu, kai dai baka iya riƙe shi dan ka'ida da yunwa. In ya ma wani kulli, ina ganin sai ka ce anya ko wanga yaro, a ba shi ba ne, aljani ne ma kulli. Allah mala. To maciya riba alkiyama suna tashi ne kamar wanda aljani ya shafe shi, wato za su tashi ne kamar da ciwon farfadiya, a haukace za su tashi. An fahimta? Aljunun yani da hauka, bihim gare su, muta'allaqun bi yaqumuna, ai ma'ana yukhribuna anfusahum, suna rushe kawunansu, taqwiyata badala taqwiyataha, wala yuzhiru dhalika lahum, wannan ba zai bayyana gare su ba illa fi yawmin, sai ga wani ini wanda yake la yumkinu lahum istidraku ma fatahum, wunin da su baiwa gare su su samu abin da ya riga ya kuce musu.
Zalika, Allah ya musu wannan hukunci ne na ranar alkiyama su tashi a haka, bi annahum, domin su, qalu, suna cewa, innamal bai'u mithlu riba. Ai da kasuwanci da riba sai suka ce duk abu ɗaya ne. Kenan sun halatta me? Cin riba. An gane ko? Suka ce duka ɗaya ne fil jawaz, a cikin halacci. Wa hadha min aksi tashbih, wannan ko ba abu ne wanda ya dace ai kamanceceniya da shi ba wajen ya kai matuƙa wajen yin kamanceceniya. Ai ma'ana ma ya ce nazamun riba, su maciya riba ko waɗanda suka sanya ana cin riba sun tsara yadda za a ci riba, sai suka haɗa shi wal bai'u da kasuwanci fi silkin wahidin, a cikin kwando ko kuma a cikin abu guda suka haɗa shi. Yanzu in ka tai banki, in ba ka tsaya ka natsu da kyawu ba, sai dai Allah ya gyara maka in baka ci riba ba, sai Allah ya gyara. Amma in dai kana mu'amala da harkar banki, yanzu kaga mai masu banki dai su da kai da za a ba kuɗi don ka tai ka siyo littattafai na addini ka saida, ko ka siyo gidaje ka saida, da wanda za a ba shi kuɗi ya je ya siyo giya ko ya sai karnai ko ya sai jakkai ya tai ya saida inda ake cin su, suna masu banki na bambancewa? Duk abu guda ne a wajen su. Mene ne? Kasuwanci. Kenan sun hada su duka wuri guda, da cin riba da kasuwanci suka hada duk, suka ce innamal bai'u mithlu riba, da kasuwanci da riba su a wajen su suka ɗauka duk abu guda ne. Allah ka tsiratar da mu. Li'ibda'iha ila ribihi, domin sun hada shi ne a wajen riba, fastahalluhu, dan haka sai suka halatta ta. Wa qalu, suka ce yajuzu, suka ce ai yana halatta bai'u dirhamin bi dirhamaini, idan za a sai da dirhami guda ana iya sayar da shi da dirhami biyu. Kaga wannan riba ce. Dama dirhami da dirhami in za a yi su kuma a yi su mithlan bi mithlin, daidai wa daida. In dirhami ne da dirhami, in zinariya ce da zinariya, in azurwa ce da azurwa, mislan bi mislin, daidai wa daida. Babu cewa a kawo dirhami guda, to tun da dai bashi ne yanzu in ka tashi dawowa dirhami biyu za ka ba da, to wancan gurin ya zare ba. Ko kuma zinariya a haɗa ta da wajen saidawa sai a yi ƙimarta da ainihin azurfa. In aka ta kimarta da azurfa, kuɗin da za a samu ciki wajen bayar da azurfan nan sai ya zama to ya haura abin da inda da zinariya da zinariya za a saida ba zai kai haka nan ba. To waɗancan ya zari ba. Da haka manzo Allah ce in za a saida dirhami da dirhami, zinariya da zinariya, azurfa da azurfa, sannan kuma mithlan bi mislin, kuma yadan bi yadin, hannu da hannu, ka ba da a muka maka. Zinariya ka ba da, shi ma wancan ya baka zinariya. Azurha ka bashi, shi ma ya baka azurha. Tagulla ka ba da, ya baka diamond kenan. Hannu da hannu, yadan bi yadin, hannu da hannu, sannan mithlan bi mithlin, daidai wa daida. In aka yi haka to an tsira. Da haka wajen kasuwanci, wallahi idan mutane ba su yi hankali ba, za su ci riba da yawa, sai dai wanda Allah ya magamdakatar. Bal kama ya juzu, suka ce kama ya juzu, kama yadda yake ya halatta bai'u ma qimatuhu dirhamun bi dirhamaini, a ce abin da kimarsa a sai da shi, in za a sai da shi kimar shi dirhami guda ne, to amma sai a zo a sai da shi da dirhami biyu, ya zari ba. Bal a ahama la ya ce ja'alu riba asalan fil hilli, kai su riban ma sun sanya ta ta zamanto kamar halal ne, sun halatta cin riba, sun halatta cin riba. Wa qasu bihi al-bay', suka yi kiyasinta, wato suka misalta ta da ainihin kasuwanci, ma'a wuduhi al-farq bainahuma, tare da cewa akwai bambanci tsakanin riba da kuma riba. Riba ta kasuwanci ita tana da bambanci. Abu ne kamar yadda muka yi bayani tun farko, ana saidawa, ka je ka siyo abinka jika 10, in ka zo sai ka ɗaura ribarka wajen saidawa. Malam, nawa wannan abun yake? To nawa ka siye? A'a, nawa ake sai da shi? A'a, yanzu to shikenan, nawa ake? To kawo jika 13, kawo jika 13. A'a ba mala, a dai rage. To an rage ma, kawo 13 ba dala 20. Kuna fahimta? Sannu sannu har akai inda za a yi ittifaki tsakanin mai siye da mai saidawa, sai ya saida mai, shikenan ya ci riba shi.
Malam, nawa abin nan yake? To gaskiya abin nan tun daga can inda ni siyo shi, abin da ya kama min jika 10 da dala 50. To yanzu daga dala 50 ɗin nan har abin da zai hau sun zama riba, duk haramun ne. Alhali kai da ka siyo shi, wajen siyowa jika 10 ya kama maka, da siyo shi da kawo shi har inda za ka kawo shi, tunda akwai kuɗin transport ko, har kawo shi jika 10 ya kama maka. Amma da wani ya zo siye sai ya ce maka, malam, abin ga nawa yake? Sai ka ce, to ni dai da na siyo shi abin da ya kama min har zuwa nan jika 10 da dala 50. Ka ƙara ni. To yanzu duk abin da zai biyo baya tun daga wannan dala 50 ɗin, maimakon wacce ya zama riba, sai ya zama me? Sai ya zama riba. Saboda shi yanzu abin da zai ɗauka ya kamata ya ƙara maka wani abu ne, kai ko wannan ƙarin da kai shi ya jawo wancan riba, wancan kuɗin da suka hau bisa wannan ƙarin da kai na jika 50 shi ya jayo shi, da haka abin ya zama haramun. Inda tambayar kai nawa ka siyo abin nan, jika 10 na siyo shi, to nawa za ka sai da mai? A yanzu kuma wannan ya danganci abin da kasuwanci ya ba da. Wannan baka san babu ruwanka. Nawa ka siye? Ni jika 10 na siyo shi, nawa ka siye? To yanzu kasuwanci ne za a yi, sai a hidda riba, shi kenan, ba riba ba, babu riba a ciki. Yalla kun fahimci abin, Allah ya sa mu gane. Fa inna, mala ya ce, fa inna akhidhu dirhamaini fil awwal, lalle wanda ya amshi dirhami guda biyu a kashi na farko, ba'i'un hatman, kai tsaye shi da ja ya tozarta, ya yi ɓanna. Wa fi thani, na biyu, bi masasil hajjati fi sil'a, da ainihin shahuwar buƙatuwar da mutum ke da shi na wannan kayan na saisuwa, aw ya tawaqqa'u riwajuha, ko kuma abin da zai shiga cikin su na cakuɗaɗɗeniya. Wa zakara ba'dhum, waɗansu ko suka ce alfarqu bainal bai'i war riba, bambanci da yake tsakanin kasuwanci da riba. Faqala, sai ya ce, idza ba'a thawban yusawi asharata bi 20, idan mutum ya zo ya sai da wani tufafi wanda yake abin sai da shi yana kai 10, wato jika 10, sai ya zo ya sai da shi da jika 20. Faqad ja'ala dhata thawbi muqabilan lil 20, ya sanya kimar wannan tufafin ya kai 20. To falamma hasala taradi, yayin da yarjejeniya yarda ta aku ala hada taqabil, akan wannan haɗuwa da ake tsakanin mai siye da mai siyarwa, sara kullu wahidin minhuma muqabilan lil akhar, to kowanne daga cikin su ya zamanto mai yarda da abin da guda ya ce, da mai siya da mai saidawa sun yarjejeniya, shikenan. Fal maliyatu indahuma, to kuma kuɗin shi mai tuwayi, tuwayin shi na hannun shi, sa'annan shi mai kuɗi, kuɗin suna hannun shi, kowanne. Falam ya akun akhadhan, babu wanda ya karɓa ɗaya daga cikin min sahibihi, daga ɗayan, shay'an, wani abu, bi gairi iwadin, ba tare da ya miƙa mai abin shi ba. Kenan ni da kai mun yi ciniki, ni kai ka zo na siyar maka ko, amma tuwayin suna ga hannuna, kai kuma kuɗinka suna ga hannunka. Da ya baka bani kuɗi ba, da ya ni ba ban baka tuwayi ba, to yanzu babu abin da ya shigo cikin tsakanina da kai. Lokacin da ni sai da ma kai yarda, sai in miƙa maka, kuma kai ma sai ka miƙo min, shikenan kasuwanci hannu da hannu, magana ta ƙare. Yalla kun fahimci wannan a taƙaice kenan. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, shi Allah ya halatta kasuwanci ne, wa harrama riba, Allah ya haramta riba. Lima fi riba, domin abin da yake cikin riba, min akhdhi amwalin nasi bighairi muqabilin min al-iwad, tare da cewa abin da ke cikin ita riban nan Allah ya haramta ta ne saboda abin da ke cikin na amsa dukiyar mutane ba tare da son ransu ba. Faman ja'ahu, duk wanda wa'azi ya zo masa, faman ja'ahu mau'izatan, wanda wa'azi ya zo masa akan cewa cin riba haramun ne, min rabbi, daga wajen ubangijinsa, Ubangiji ya gaya mai cewa cin riba haramun ne, sai ya hanfanta ya hannu. Da yana ci bai gane yadda take ba, shi kawai mu'amala yake tayi ana tayi, bai gane cin riba riba yake ci ba, sannan bai gane haramun bace. Yanzu sai aka zo aka yi mai bayani, ai dukiyar da ta shigo ta ɓangaren kaza, aka yi kaza aka samu kuɗi, to wannan kuɗin ya zama riba, sa'annan wannan riba ta zama haramun. Sai ya tsaya ya ji da kyau, ya fahimci awo, to wanga yanayin kasuwancin da yake yi ne, to kenan yaya? Sai ya ce yanzu ya bari, ya tuba, bai ƙara cin riba. To Allah ya ce falahu ma salafa, abin da ya wuce ya riga ya wuce. Kenan dukiyar da ya tara ta riba tana nan lahiyar talauci, ta zan halal. Ba cewa za a yi to tun da dukiyar da ya tara ta riba ce duk a kwashe ta, ai bi da ita a falahu ma salafa.
Kawai abin da ya riga ya wuce, tunda ya ji wa'azi ya tuba, shikenan, Allah ya yafe mai. Falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, al'amarin shi yanzu yana wajen Allah, sai ya bari, shikenan. Amma wa man ada, Allah ce wanda ya ji sannan kuma sai ya ƙi tuba, ya koma ya ci gaba da cin wannan riban, to fa ulaika ashabun nar, Allah ya ce wannan ƴan wuta ne, hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama ne a cikin wuta, li'annahum kafaru, domin su sun butulce wa Allah, bi sababi tahlili ma harrama Allah. Dalilin da yasa aka ce sun butulce wa Allah shine sun halatta abin da Allah ya haramta. Allah ya haramta cin riba, su kuma sun zo sun halatta. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, amma su sai suka zo wa ahallul riba, suka halatta ta. Don haka waɗannan 'yan wuta ne. Allah ka kiyashe mu. Sai Allah ya ce yamhaqullahu riba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات. والله لا يحب كل كفار أثيم.
Nan akwai wani abu musamman ga mutane masu kasuwanci, kayan mu wuce kaɗan. Me kake saidawa? Eh, me mutum ke saidawa? Sai abin da ya mallaka. Haka ne? Abin da kan mallaka shi kake saidawa. Kun gane Hausan? Eh, yanzu in aka ce kana so ka saida gida, gida kake so ka saida, to ina yake gidan? Mutum ya zo ya ce maka, wane, gida nake so, amma gidan nan ina son gidan da misali gida dai wanda kima shi yana kai miliyan 20. Sai ka ce to shikenan. Yanzu sai ka ta inda masu sai da gidaje, daga inda mai sai da gidaje, ka samu gidan, gashi gidan ka samu, amma ba naka ba ne, dan baka da kuɗin siyan shi. To amma yanzu kasuwancin da kake so ka yi, yanzu kai mai gida, wannan gidan nawa yake? Sai ya ce maka to gidan nan za ka ba da miliyan 23. Sai ka ce a'a, gidan nan na sai shi miliyan 15. A ba kai kowa ne, ƙara dai. To sai a zo a saida ma gidan nan misali miliyan 17. Sai ka zo inda wannan da ya ce maka gidan miliyan 20 yake, sai ka ce to an samu gida na miliyan 20 kin. Kuma alhali kai nawa aka saida mashi? 17. Asaliyan gidan ba naka, baka mallake shi ba, baka ma mallake shi ba, dan ba naka ba ne. Shi ko a musulunci ba ka sai da abu sai abin da kan mallaka. Duk abin da baka mallake shi ba ka sai da shi. Da yawa kuma muna irin wannan kasuwanci, babu kuma masu irin haɗarin wannan kasuwanci sai ɗan kwangila. Musamman 'yan kwangila duk sun shiga cikin haɗarin wannan kasuwancin. In za ka sai da abu sai abin da kan mallaka, abin da kan mallaka shi kake saidawa. Yanzu gidan sai ka je ka ɗauki kuɗinka, sai ka je ka siyo gida. Yanzu in ka zo ka sai da ka siyo gida, ya kama ma miliyan 17 ko miliyan 18, sai ka zo ka ce mai to wani akwai gida, zo ka gani in yana yi maka. Da ya kai ka biya kuɗin gida naka ne, to gashi nawa ka siye, yanzu ciniki za a yi. Sai ku yi ciniki da kai da shi. Yanzu in ya sai gidan miliyan 18 ko 19, ko ya sai gidan miliyan 20 ko 25, ka ci halal kinka, kuɗinka ne ka ci halal, riba ce ka ci. Amma baka mallaka ba. Yanzu shi ne zai siyan gidan, sai ka je ka zo ka sai gidan miliyan 17, sai ka zo ka ce mai gashi an samu gida na miliyan 20 kin, sai ya zo ya ɗauki miliyan 20 sai ya muka maka, sai ka cire miliyan 17 sai ka kai ma wancan mai gidan. Kai a tunanin ka riba ce ka ci ko? Ai kai a tunanin ka riba, kasuwanci ne ka ci riba, haramun ne, dan ba naka ba ne. Tunda baka sai shi da kuɗin ka ba, da kuɗin ka za ka sai ka mallaki abin tukunna sa'an nan ka saida. Amma in baka mallake shi ba ka sai da shi. Kaga yan mutum nawa za su tsira daga cikin wannan haɗarin? Mutane da yawa ke faɗa cikin haɗarin wannan. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya ce ya mahaƙullahu riba, Allah yana tauye riba, yana ɗebe albarka daga cikinta. Domin duk abin da mutum zai tara kuɗi na haramun bai jin daɗinsu. Ai da yawa ƙasar nan an samu wanda sun kasace har miliyar 200, yau suna yana ko miliyar 1 ba ta ciwa ga mutum ɗan nema, sai dai ya ga shifir, sai dai ya leƙa banki ya ga shifir, amma bai ganin kuɗin gasu mararan, amma dai babu le chiffre. In ya zo ya ta turancin banza da yi a hana mai kodala.
Amma farko yana gani ya sata, ya tara, ya je. Ai jama'a, kai dai aka raba kallahu ka saci dai san miliyar. Ai jama'a, an ya su o ana tsoron Allah ko dai san miliyar ka kai su ina? Wai jama'a, kun taɓa ganin miliyar kuwa? Wata ganin miliyar cikin wani ɗan société civile wata rana ya ce da aka yi magana an saci miliyar 200 cikin Nijar, ya ce yanzu abin da ya kamata a yi, abin da ya kamata a yi, a samo miliyar guda, sai a zo a sa ta ga télé, a gwada wa mutane dai, mutane su ga miliyar guda dai tukunna. Dan in aka ce maka wani ya saci miliyar 200, sai ga wani irin kuɗi na ya sata, sai ka san wace irin addu'a za ka yi mai. Mine ya kamata ka ce? Miliyar, miliyar, c'est de l'argent ko kuɗi ne malam. Miliyon so miliyon ko su ne miliyar ai, miliyon guda so miliyon. Malam, suna cika ɗakin kafa an gaba ka su yana ganin har mai ce bai so miliyar aka baka miliyar malam, a ce kullum kullum sai ka ci jika 100, shekara na kana cin miliyar? Kullum sai ka ci jika 100, kullum ka ci jika 100, shekara nawa mutum zai ce miliyar guda?
Guda ma bai ciwa.
Ka ci miliyan guda kullum, sai ka shekara 80 da wani abu kana ci. In kullum za ka ci miliyon, ka gaya mi za ka ci da miliyon? Ai inda cin miliyon za ka yi, to babu zaman lahiya. Dan sai dai in jirgi za ka dinga hawa, shi can da kai, shi can da kai, kenan ba ka zama na wuri guda ma. Kenan miliyan kin ma ba ta ciwa cikin jin daɗi areta. To a ce maka mutum guda ya sace 200 milliards, mais ça c'est le connerie quoi. Ah oui, c'est le connerie. Mutum guda ka sace 200 milliards, ai jama'a. Kuma ga mutane nan, kaga irin yanayin da mutane suke rayuwa a cikin shi na kunci, na mutane na cikin talauci. Mutane ga wani gari can babu abin da suke buƙata gare ku banda ku zo ku musu ɗan château na ruwa, shi kaɗai in kun kai musu sun wadatu. Ya gagara. Nawa ake château? Duka château nawa za a kashe in yayi wala hauli? A ce garin da ke da mutum 100, mutum gari yana da mutane 2,000, château wani iri ne za a yi musu? Duka château da za a yi musu bai, in an kashe mai kuɗi bai wuce miliyan 15. Sun samu ruwa su shekara da shekaru suna sha, kuma kullum sa maka albarka, kuma ka zama ɗan aljanna. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya jika anta da ta bushe, kai jika ta da ruwa, to mako maka aljanna ce. Yau mutum nawa ke buƙatar ruwa cikin ƙasar nan tamu sun rasa su? Ga hanyar da mutane za ku samu aljanna, kuna nan kun tattare kuɗi kun. Inna kasiran min al-ahbari war ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Lai ka samu kuɗi ka tara, ka taske, ka je ka ɓoye, da kai sai ‘yan mataka guda kilo kilo ko hitilan mutu da ‘yan ɗiya biyu ko ‘yan ɗiya uku. Ga mutane can suna biɗa, kuma kana iya yi musu. In ka ɗiba ka yi musu, babu abin da zai rage cikin dukiyarka, amma ya gagara. Sai da wani abu ya taso a karmaka Allah, ai mana addu'a, ko an yi ma babu inda zata, dan kai ka tare mata hanya, ka tare ma addu'a hanya balle ta wuce, ka tare mata hanya. To shi Ubangiji ta'ala yana tauye riba, yana ɗebe mata albarka. Amma ita sadaka, wa yurbi sadaqat, Allah yana renon sadaka tana girma, ay yaziduha, yana ƙarata, wa yanmiha, yana renonta, wa yudha'afu thawabuha, sa'annan yana ninninka ladarta. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, Allah bai son duk mutumin da ya zamanto mai butulci ne, bi tahlilin riba, su ne wanda suke halatta riba. Sannan afim fajirun, wanda zamanto fajirtacce ne, mai butulcewa Allah, mai banna, ai bi aklihi, shine wanda yake cin riba. Ayyu aqibahu, Allah ta'ala sai yayi mai azaba.
Allah ya ce innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu, kaga waɗanda na yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa aqamus salata, suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka bayar da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamako a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ai la khawfun alaihim min makruhin, babu tsoro gare su bisa ga wani abu wanda suke za su gani na kyama, ya ati fil mustaqbal, wanda zai zo musu nan gaba, wala hum yahzanun, sa'annan ba za su samu damuwa ba, ala amrin, bisa ga wani al'amari, mahabubin, wanda yake abin soyuwa ne gare su, ka rasa qad fata hum, ya suka rasa shi, fil madi, a lokacin da ya wuce. Kenan ba za su yi samu tsoro ba cewa lahira in suka je yaya makomarsu take. A'a, ba su tsoro, da sun je lahira 'yan aljanna ne. Sa'an nan ba za su yi bakin cikin abin da sun ka bari a duniya ba, dan sun bar wasu 'yan ƙananan gidaje da wasu 'yan motoci da wata 'yan dukiyar da ba ta wuce miliyan 15 ba, ba su damuwa, domin abin da za su iske a lahira ya yi abin da sun ka bari. Da haka ba su damuwa. An gane ko? Aihum, ma'ana mala ya ce su ɗin nan mutma'innuna, sun kasance natsatsu ne, fi jami'i ahwalihim, a cikin dukkanin halayensu, littiba'ihim amrallah, domin sun bi al'amarin Allah ne, maulahum, wanda ya jibinci al'amarinsu. Wa fi ma ya'ti, mala ya ce daga cikin abin da yake zuwa nan gaba, khitabun lil mu'minin, Allah zai kira ne ga mu'minai, fi ta'alimihim, yana so ya karantar da su, kaifa yatakhallasuna min uqudi riba, ta yaya za su kaucewa ainihin kulle-kullen cinikayya ko kasuwanci na ɓangaren riba, allati irtabaduha wa allati irtabadu biha, wanda suke haɗuwa da shi, qabla nahyi, tun gabanin Allah ya hane su. Fa qala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ci gaba.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Akwai matsala.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Wa in kana.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Fa nadhiratun.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Gaskiya.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.